Ta amana, amana ce ai.
Dajin nan abun da ya sanya duk ya gurɓace, an yi an bashi ko in kula. Mutumin da ke cikin daji, shi dai ba wuta ake kai mai ba, shi ba ruwan sha, ba makaranta, ba wasu hanyoyi na ƙaruwa wanda zai ce yau ana demokuraɗiyya a Najeriya. In dai Bafillatani ne ƙasar nan, kowane ne baya taɓa cewa yau ana demokuraɗiyya a Najeriya, bai sani ba. Yana can sai dai a ci kayan mutane ya ci. To wannan abubuwan da kake gani sakaci ne na hukumomi, kuma sarautar gargajiya da arɗo-arɗo da hakimai da magaddai, dole sai an sanyo cikin wannan tsarin, an maido martaban Filanin nan da ainihin da ke zanne cikin daji. Ba mutum zuwa yake kira gida ba cikin daji, baka san waye ba shi. Ya taso daga wata ƙasa zo zanna, ya taso daga cikin gari, gabashin Dutsin-Ma mutum zai dawo, ya dawo daji ya zanna. Ka san shi waye? Ka san baban shi? Ba wanda aka san baban shi. Amma ainihin wannan abun da aka bari, wanda aka baro baya na sarautar gargajiya, an baro ta. Yanzu hakimi bai kiran sarakunan Filani ya ce ga sarakunan Filanci shi me ya faru. Ba ya kiran arɗo arɗo ce abu kaza ya faru kaza, a ce ga abun da ya faru. Babu wannan. An bar mutane sakaka, kamar ba su ƙarƙashin kowa, kowa hukuma kan shi ne. Kaga dole ƙasa ta lalace fa, kowa dole a je ya ɗauki bindiga. Ya za ka yi ka gane wani inda yake? In ba sakacin gwamnati ba ce, wallahi tallahi wannan abubuwan da kake gani a daji na in ba in ko in kula aka yi mai. Yanzu ai gari karkara a yi mana. Ai ba yiwuwa, sai dai abun da ba a rasa ba. Amma ba ta yiwuwa a ce daji, wai a ce daji kowa bindiga yake riƙe. Kuma akwai hukuma. Daga matakin shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisu, sarautar gargajiya, sarakuna, kowa akwai shi. A ce talaka ya ɗauki bindiga, talaka ya ɗauki bindiga, suna faɗa, suna kashe juna. A kashe mutum, a toya shi wai, a bashi wai ba abun da za a yi. Daga mai unguwa, magaji, hakimi, DPO, har zuwa ga kwamishinan 'yan sanda, ba wanda zai kula wannan abu. Talaka ya kashe talaka, kamar an kashe kare. Kuma musulmi ne ɗan uwa, ba a ce komi ba. Yau wannan bala'i shi kaɗai ya ishe mu ƙasar mu ta lalace. Kuma duk muna to gaban da muke musulmi ne. In lokacin sallah ya sallah za ka yi. An kashe ɗan uwanka musulmi, ko an tadda wasu ma masallaci ake tadda su a kashe su. A tadda ka gidanka a kashe ka, a toya ka. In cikin gida aka tadda ka, dattijo bai iya tahiya.